Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku a war haka a ranar yau, ranar Juma'a, wanda yake muna kawo muku shirinmu na gargajiyanmu a yau akan wannan gidanmu na Gaskiya TV, wanda yake kuna kallonmu akan tashanmu na Gaskiya Plus a wannan ranar Juma'a, wata na da wato shance 27, sa'an nan muna cikin kuma wato shekara na farko kenan. Yau muna kawo muku babban sarki wanda yake ya kasance, ba zan yi maganan shi da yawa ba, shine sarki ne, sa'an nan sharifi ne. Mun zo muku da wannan sharifi a cikin gidanmu na Gaskiya TV Plus. Kamar da muke nuna muku wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau, masu kallonmu, shiri ne da muke kawo muku shi domin mu ilimantar da al'umma, mu wayar da al'umma game da harkoki na gargajiya da al'adunmu. Akan haka, kowane babba, sarki ne, mawaki ne, kowane ne ya tsinci kanshi cikin harka na gargajiya, wannan sitinmu na gargajiyanmu a yau muna kawo su domin mu san wane ne wane, wane ne wane. Akan haka muke kawo muku wannan sarki da ake kira Sarki Sharif Munzil Uba, wato Saidu Fari kenan, wanda yake shine sarki mai martaba, sarkin sharifai na Ahbabur Rasul Afirka duka, wanda yake dangane da taro na maulidi na shehunmu Shehu Yala Amin ya shigo a kasan Ghana. A wannan lokaci kuna kallon mu kai tsaye ne akan tashanmu na Gaskiya TV Plus, wanda yake za mu tattauna da sarkinmu. Farko shan ce, sarki, barkanmu da kasancewa da kai war haka, mai martaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ka dai.
Allah kiyaye ka, mai martaba.
Muna godiya.
Mun gode kwarai, mai martaba, da yake mun bukace ka a cikin tashanmu. Allah ya baka sa'a kuma ka iya ka halatto mana domin jama'a su san in aka ce sharifi, sarki, wane ne sarkin sharifai. Za mu ɗan je hutu mu dawo, ku kasance da mu masu kallon mu. Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu, wanda yake kuna kallonmu ne kai tsaye a wannan gidanmu na gidan talabishin Gaskiya TV Plus, wanda yake kamar inda na nuna muku, zan sake jaddada muku, muna tare da babban sarkinmu, sarkin sharifai na Ahbabullahi Rasulu, wanda yake ya fito a kasan Najeriya, Sarki Munzil Uba, wanda ke muna cikin studio mun ga tare da shi. Kafin haka, masu kallonmu, kamar da muke gaya muku, shirin gargajiyarmu a yau shiri ne wato ilimantarwa tare da nishadi. Amma bayan na wato introduce sarki, na gabatar da sarki, kafin dai mu tattauna mu ji bakin sarki, kun kasance da mu, za mu je mu ɗan ji waka mu sake dawowa. Amma kafin haka, sarki, wani irin waka kake so don mu je mu ji mu sake dawowa? Wani waka kake so?
A kawo mana waƙar Ala.
Wato sarki wai yana bukatan wakar rana, ina jin wakan Sharifa Alan kenan. Masu kallon mu, ku kasance da mu.
Zuciya bar zance. Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa Sako kan batun soyayyar da baki ba zai furta ba. Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai sako kan batun soyayyar da baki baya furta ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, babu sarki face Ubangiji gwani lillahi, mai tudawilin nas da zuciyar su jalla ilahi. Ya tabara buwayi muƙallibul qulubu ilahi, ka tsare harshe na daga batun da ba khairi ba. Kar ka yarda ya zamuto wa zuciya ta zama tsanina. Kar ka yarda ya zamuto harshe ya zama linzamina. Kar ka bar ni da kaina, sa hankali yake tashina. Kai mini ilhama da ilimi cikin lamurana, duk abin da na saka a zuciya ba zai illa ba. Sake-saken zuci na tuna suna.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Kamar yadda na gaya muku, kuna kallonmu ne kai tsaye a wannan gidan talabishinmu na Gaskiya TV Plus, wanda yake a wannan lokaci muna tare da babban sarkinmu nan, sarkin sharifai na Ahbabul Rasul Afirka duka baki ɗaya, sarki da ake ce ba Munzil Uba, wanda yake ya zo mana kasan Ghana da za mu tattauna da shi wato a kan wannan tashanmu. Farko sarki, in aka ce sarki mai martaba Munzil Uba, wane ne sarki mai martaba Munzil Uba?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai ni sunana Sharif Munzali Uba Sidi Fari Isa. Kuma ni mutumin Kano ne. Kuma mun fito daga zuriyar Sheikh Abdulkarim Magili. Wannan bawan Allah ne wanda ya taho daga ƙasar Algeria, ya zo nan Kano, ya zauna tare da sarakuna na wannan lokacin, kuma ya fara zama ne a wata unguwa da ake ce mata Fanisau, wanda a wannan lokacin sarki yana yin hawa idan sallah ta yi, ya je ya kai masa ziyara a matsayinsa na babban malami, kuma a matsayinsa na jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine wannan Sheikh Imam Abdulkarim Magili. Allah ya ƙara masa karamar lahira. Na'am.
Na'am, bayan haka sarki, wato sarauta na sharifanci yana tare da shi in ce kaman mallantaka ne, amma kuma sarauta ne na gargajiya. Farko su sharifai, su wane ne sharifai? In aka ce sharifai, su wane ne sharifai?
Alhamdulillah. Idan aka ce wa wannan sharifi, abin da muka ɗauka a ilimance ko kuma a ƙasar Hausa, ana nufin wannan wato wani ne mai nasaba da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ake cewa sharifi.
Cikin salsala.
Cikin salsala, wanda in ka bi shi ta mahaifinsa za ka samu dangantakarsa ta haɗa har kan Manzon Allah. Ko kuma ka bi shi ta mahaifiyarsa, za ka samu dangantakarsa ta kai har kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka kaga ita sharifta ba karatu ba ce. Ba a zuwa a karanta a zama sharifi. Kamar yadda Za ka karanta ka zama likita ko ka karanta ka zama dakta da sauran ire-iren irin waɗannan abubuwan. To ita sharifta inda Allah ya kewaye ta, ya yi mata baiwa cewa in kai sharifi ne, Allah ya yi kai sharifi ne, za ka zama sharifi. Idan ba haka ba, to ba a siyarwa. Ba a siyarwa ka ce bari in je in siyo sharifta, to ba a siyarwa. Sannan kuma ba a ba da ita saboda soyayya, wani ya ɗauka kai ba sharifi ba ne, ya ce kai ya baka sharifta, ita ma ba a yi. Baiwa ce ta Allah. Idan ya baka, ya baka. Idan bai baka ba, ka gode wa Allah, ka zama a cikin masoya. Su sharifai su ne waɗanda Allah da Manzon Allah suka keɓance su. Har a ciki akwai lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su waɗannan iya wato dangin nasa na waɗanda suke sharifai, su ake cewa Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbasu da Ali Aqilu. Su ne guda huɗu wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe su da bargo, ya ce waɗannan su ne 'ya'yan gidana. Duk wanda yake son su saboda yana so na yake son su, wanda kuma baya son su saboda ƙiyayyar da yake min shi ya sa yake ƙin su. Waɗannan su ake kira Ahlul Baiti, wato dangin gidan Manzon Allah. Ba mu da lokaci, amma tarihi ya nuna mana cewa akwai lokacin da Manzon Allah ya yi wannan Ahlul Kisa'i ɗin, akwai a cikin matansa wanda suka yi yunƙurin su shiga, ya ce a'a, ku matana ne, ku ba Ahlul Baiti ba ne. To amma malamai waɗansu sukan kawo tawili da waɗansu ruwayoyin cewa matan Manzon Allah suna daga cikin Ahlul Baiti. Amma ruwaya mafi rinjaye, mafi shuhura, su ne cewa Ahlul Baiti su ne waɗannan guda huɗun da muka ambata a baya, kuma su Allah ya keɓance su, ya nuna wa duniya cewa su ne zuri'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne wato tsatsansu yake haɗuwa. Kasan ta aure komai yake faruwa ya samu. Saboda haka shi a Sheikh Imam Abdulkarim Magili, lokacin da ya zo wato ƙasar Hausa, ya taho da mata kuma ya auri mata a nan. Saboda haka ya yaɗa zuriyarsa a cikin wannan gari namu mai albarka, wanda a nan Sharifai Zauren Tudu, a nan Sheikh Imam Abdulkarim Magili ya zauna, a nan kakanninmu suke, a nan aka haifi iyayenmu, a nan kuma mu ma muka taso. Yanzu kuma rayuwa ta sa gurin ya yi kaɗan, da yawan mu sun fita daga cikin unguwar, sun je sun samu wani guri sun gina sun zauna. Alhamdulillahi, a taƙaice wannan su ake cewa da sharifai jinin Manzon Allah.
Na sarki, in ka duba kamar kowane kabila, mun san su lokaci da yawa Hausawa suke zama ake ce musu sharifai. To amma kowane kabila suna cikin sharifai ko sun zama sharifai? Don mun san a asali aka ce sharifi, salsala ya fito ga Manzon Allah. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san kaman Balarabe ne. Kuma a cikin zancen ka kayi magana cewa ainihin iyayenku sun fito Algeria ne. Su iyayen sun fito ne Larubawa suka zo aurayya aka same ku ko dai ya?
Ai kamar yadda na faɗa maka a farko, shi wannan kaka namu da ya taho da matarsa ya taho.
Wani iri ne?
Fara ce.
Shi ina shi Balarabe ne?
Shi Balarabe, ita Balarabiya. Kuma da ya zo nan ya auri baƙar fata, ya yi aure a nan.
Daga Najeriya.
Banda waccan da ya taho da ita. To a nan Najeriya ya auri wata. Kuma koma bai aura ba, ai addinin Musulunci ba ce ai kawai dan kai fari ne matar ka fara ce kawai farare za ka ta haifa ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, kawai za ka iya haifar baƙin ɗa bayan kuma kai fari ne matar ka fara ce. Kuma za ka iya haifar farin ɗa bayan kai baƙi ne Kuma matarka baƙa ce. Amma da suka zo da kuma a kowace ƙabila za ka iya samun wato sharifi. Matuƙar ya danganci wannan jinin da na faɗa a baya cewa akwai nasaba. Ita nasaba ita ce take tabbatar da mutuntaka ta ɗan adam, da girmansa ko rashin girmansa, da mutuncinsa ko rashin mutuncinsa, da isarsa ko rashin isarsa. Saboda haka ita shariftaka, kamar yadda na faɗa maka, ba karatu ba ce, ba a karantawa.
Zuriya ne.
Zuriya ne kawai.
Kai shi yasa zuriyan kenan aurayya.
Yauwa, in ka fito daga tsatson Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai kai sharifi ne. Dole mutane su mutunta ka, su girmama ka, su baka haƙƙinka na kai sharifi ne, kuma su yi maka wani gudunmawa da suke ganin za su iya yi maka kamar yanda idan da Annabi yana nan za su yi masa. Saboda waccan magana da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka za ka iya samun sharifi wata ƙabila ma ba Bahaushe ba, tunda dai shi Manzon Allah ai Balarabe ne. Kuma shi ma wanda na faɗa ya zo, shi ma Balarabe ne, amma ai da ya zo ya zauna kuma ya bar tsatso a nan, ya tafi ya ci gaba ya koma Katsina. Daga Katsina nan, a nan Katsina ma ya ajiye tsatso a nan. Sannan ya koma Algeria, a nan Allah ya karɓe shi a Algeria. Yan uwa sun je sun ga danginsa a can Algeria, wato wata ne watan baya da ya wuce, kuma sun ga irin gudunmawar da ya bayar. Har abada ba za a manta da Sheikh Imam Abdulkarim Margili a West Africa ko a duniya ba ma gabaki ɗaya. Yawwa.
Masu kallon mu, kuna kallon mu ne kai tsaye akan wannan tashan mu na Gaskiya TV Plus, wanda yake muna tare da Sarkin Sharifai na Afirka baki ɗaya. Kuna jin irin zatutukan da sarki yake mana, ina nuna mana su wane ne sharifai. Sarki, bayan haka, sharifai dangin Manzo Allah, soson Manzo Allah, mun san karatu kuka gaji. Gashi kuma yau me ya danganta da sarauta har yau gashi kayi shiri an baka Sarkin Sharifai, kayi shiri kana zamne kamar kusan Sarkin Kano ma ke zamne nan ga. Me ya danganta ku da sarauta?
To, farko ka san shi komai asali yake samowa. Da ba wanda zai kiran kansa Sarkin Sharifai sai mutum ɗaya, wanda shi wannan mutum ɗaya shi ne wanda shi wannan bawan Allah ya bari a matsayin wato halifarsa. Saboda zai yi tafiya, zai tafi Katsina, sai aka ce wa za ka ban mana? Sai ya ba nuna ɗansa guda ɗaya a matsayin shi ne magajinsa idan baya nan. Saboda haka tafiya take ta tafiya, wanda a wannan lokaci shi wanda aka bari sunansa Sidi, Sidi Fari. To a cikin 'ya'yan akwai baƙi, akwai baƙaƙe, akwai farare. To idan aka zo ana magana za a ce Sidi ne. Tunda mutanen da akwai su da kawaici da girmamawa da mutuntawa, ba za su faɗi sunan mutum ba, musamman in malami ne ko sharifi ne. Saboda haka sai su ce Sidi. To in baka gane ba a ce wane Sidin, sai a ce baƙi, tunda akwai baƙi a ciki.
Sidi baki, Sidi fari.
Sidi baƙi, Sidi fari.
Na'am.
To shi da zai tafi sai ce Sidi farin nan shi ne zai hau gadon halifancinsa, ya zama shi yake yin abin da yake yi idan baya nan.
Na halifanci.
Na halifanci. Saboda haka sai ya hau wannan gadon ya gudanar da abubuwan da ake buƙata a abin nan. Saboda haka a lokacin ana tafiya gurin babansu a ce a tafi gurin malam wane ko kuma sharu wane, sai ya koma ana cewa a tafi gurin Sidi Fari.
Na'am.
Wannan shine asalin yanda aka sharifai suka sami ita sarauta ta Sidi Fari. Kuma Sidi Fari guda ɗaya ne ake yin sa. Ɗaya ne in ce maka a duniya ma.
Domin duk wanda aka yi wa sarautar sarkin sharifai na wannan gundumar, na waɗannan mutanen da Allah ya keɓance su suke a Sharifai Zauren Tudu, to su aka ba wa wannan kujera ta Sidi Fari. To zamani, kaga da idan sharifi ya yi laifi, mai hukunta shi sarkin sharifai. Me yasa? Soja malaminsa waye? Soja.
Haka nan ne.
Ɗan sanda malaminsa waye?
Ɗan
Ɗan sanda. Sarki malaminsa waye?
Sarki.
Sarki. To shi sharifi, saboda martabarsa da ake gani da ƙimarsa, alƙalan da ba sa iya yi wa sharifi hukunci. Saboda haka suna jin tsoro, suna taka tsantsan da yanda tafiya take tafiya, kar su yi su taɓa lamarin Manzon Allah. Shi sha'anin Annabi ba a taɓa Annabi ka ce ai ban sani ba. Me yasa baka sani ba? Wannan ta sa sai aka yi ƙirƙiri wanda zai musu hukunci, ya yi musu tsawa, ya yi musu sulhu, ya yi musu faɗa irinsu ne. Yauwa, saboda idan ka taɓa sharifi, idan ya ji zafi, komai gaskiyarsa kana iya dawowa a hannu. Saboda me? Saboda martabarsa da mutuncinsa da dole a kiyaye masa alfarmarsa. Wannan dalili shi yasa sai ka ga aka yi wannan sarauta. To zamani abubuwa suna faɗi, da sai ka nemi sharifin ma baka samu ba. In ba wannan lungun ka zo ba, ba za ka samu sharifi ba. Da mutum ma sharifi ne yana ɓoyewa, saboda me? Saboda ƙarancin ilimi. Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda yake cikinmu idan ya fita Allah ya tsine masa. Haka Manzon Allah ya faɗa.
Su sharifan.
Su sharifan. Ai kaga da ɓoyewa ake yi. Kuma ba su san wannan karatun ba, don haka suke ɓoyewa. Sai a ce mutum shi sharifi ne saboda tawaru'u irin na mutanen da, sai su ce a'a, amma ba su san wannan karatun ba. Ba wani tawaru'u da zai baka dama ka keta dokar da Annabi ya yi. Sannan ya ce kuma wanda baya cikinmu idan ya shigo, in ji Manzon Allah, Allah ya tsine masa. To yanzu mutane suna gani kamar riga ce sharifta, sai mutum ya ɗauki riga kawai ya saka, ba dangin iya, ba na baba, kawai saboda ya samu ɗaukaka sai ya ce ai shi sharifi ne, wanda haɗari ne ba ƙarami ba. Kuma idan mutum ba sharifi ba ne, ya ce sharifi ne, kai kar ka ƙaryata shi in ba ka san gabansa da bayansa ba. Ka san tsatsansa lallai ba sharifi ba ne shi, to kar ka ƙaryata shi. Girmama shi, mutunta shi, ba shi darajar da Allah ya ba shi. In ƙarya ya yi, to shi da Allah. Ka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa cewa ya yi, "Man kazzaba alayya falyatabawwa'a maq'adahu minan nari." Duk wanda ya mun ƙarya, in ji Manzon Allah, ya ce ya nemi mazauninsa a wuta da kansa. To kaga ina dalili?
Haka ne.
Ka tsaya ma a matsayinka na masoyi, Manzon Allah ya baka wata daraja, ya baka wata ƙima, ya baka wata ɗaukaka, ya baka wani tsira. Inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Almar'u ma'a man ahabba." Mutum yana tare da wanda yake so.
Masoyan shi.
So sharifan, kamar yadda Manzon Allah ya faɗa, yake cewa, "Addibu auladakum ala salasa hisalin." Ku ladabtar da 'ya'yanku a kan abubuwa guda uku. Manzon Allah ya ce, na farko, ka sa ɗanka iso Manzon Allah. Hubbi nabiyukum, ka sa ɗanka iso Manzon Allah ta kowace hanya. Ta kowace hanya. Sannan ka sa ɗanka iso 'ya'yan gidan Manzon Allah, su ne sharifai. Sannan ka sa ɗanka iso karatun Alƙur'ani.
Allahu akbar.
To, kaga idan aka bi wannan, ka samu matsayinka na masoyi, ai kaga ai alhamdulillah.
Haka ne, haka ne.
Ba sai ka je ka kai kanka cikin halaka, kai ba sharifi ba, ka ce kai sharifi.
Na'am, sarki, a cikin wannan zance, in ka duba tsarin inda kuke yi a sarautanku, mulkinku na sharifai da sarauta, Ya kuke tsarin nada shi? Bayan haka kuma muna da kaman kabilu, kaman Hausawa, Yarbawa da sauransu, kabilu nan da kowa da tsarin inda yake batun auren shi da abubuwanku. Kai ka nuna mana ku sharifan tsarin da kuke yi, kuke batun nade-nadenku da kuma ire-iren wayansu abubuwan aure, ta wani fanni kuka ɗauki, ta Hausa ne ko ta ina? A gargajiyance kenan.
Eh, a gargajiyance a Kano yanda muke yi, ake yi, ake naɗa sarkin sharifai, ita ka san sarauta ba siyasa ba ce.
Haka ne.
Kuma sarauta ba mulki ne na tenuwa ba. Saboda haka idan aka ce yau babu sarkin sharifai, a yanda na sani, a sani na ba a taɓa cire wani sarkin sharifai ba.
Na'am.
Saboda sharifai mutane ne masu ƙima, masu daraja, masu taka tsantsan, masu kiyaye wato hukunce-hukuncen Allah. Saboda haka zai yi wuya kaga an naɗa mutum a matsayin sarkin sharifai a lokacin a ce kuma an cire shi. Saboda haka idan aka ce yau babu sarki, sarki ya mutu, to masarautar Kano take dubawa, duk ta san tsatson sharifa. Waye ya dace?
Ya cancanci.
Ya cancanci wannan, wa Allah ya bawa kuma. Sai a ɗauko shi, sai a bashi, a naɗa shi a can masarautar Kano, sai a naɗa shi a matsayin sarkin sharifai.
Na'am.
Wanda sarkin sharifai a jihar Kano, a masarautar wato gidan Dabo, yana da mazauni, shine malamin da yake saita masarautar. Kuma duk abin da ka gani a masarautar Kano, to kusan kashi 50 ko sama da haka, ko dan kar in ce ma ne ma, da zan ce ma kashi 80 ko sama da kashi 80, duka wannan bawan Allah, shi wannan kaka namu, shine ya tsara wannan wato fadanci da ake yi da zaman sarki, da yanda fadar take, da shi kansa gidan sarkin da aka ɗauko shi yanzu aka dawo da shi Na Kano.
na Kano. Na'am, administrative.
Administrative na shi, na ita wannan wato masarautar Kano gaba ɗaya shine ya tsara shi.
Na gode.
Ya tsara shi, ya ce ga yanda za a yi, dalili kaza, saboda Annabi baya yin kaza, sarki ba zai yi kaza ba, tunda Annabi baya yi, Annabi yana yin kaza, sarki ya kamata ya yi haka. Da muna yara, idan sarki zai yi magana, kowa nutsuwa yake ya shiru.
Na'am.
Ce sarki ne zai yi magana, saboda sarki baya yawan magana, zai yi magana da yawa ba, ɗan kaɗan yake yi. Me yasa? Ka ce Manzon Allah baya magana mai yawa, ɗan kaɗan yake yi, amma in ka tattara ma'anarta zai ta cika littattafai masu yawa.
Allahu akbar.
Saboda haka sarki bai cika magana ba. Saboda haka lokaci ba zai ba mu dama in faɗa maka komai da komai ba, amma ina faɗa maka kusan 80%.
Na, wato sarki dai sai mu ce dai mai martaba, wato a gurguje dai shan ce kamar kuna ɗaukan tsarin Hausawa ne da yake sarkin Kano ke nadawa.
Eh.
Na'am.
Ana ɗaukan tsarin Hausawa, ana ɗaukan tsarin wato Larabawa.
Na'am. Na'am.
Eh, ana ɗaukan
Ta wurin aure kuma fa?
Ta wajen aure?
Na'am.
Aure islamiyyar aure ake yi.
Na'am.
Aure ake yi na islamiyya, wanda da shi ba sharifi ba zai baka ya ba sai ya tabbatar da tsatsanka.
Na'am. Asali.
Asali. Sai ya tabbatar da asalinka, daga ina kake. Sharifi mutum biyu ne suke auren sharifai da.
Na'am.
Ko uku. Amma ba kowa ake ba wa 'yar sharifai ba, saboda tana da mutunci da daraja da wata baiwa da Allah ya bata wadda bai ba wa kowa ba.
Na'am.
Kaga basarake yana so ya auri sharifiya don ya samar da tsatsan
Na'am. sharifai tare da shi.
Tare da shi. Akwai wani hadisi da na gani cewa duk wadda sharifi, duk wadda ta shiga gidan Annabi, to ba za ta shiga wuta ba.
Allahu akbar.
To kaga idan Annabi ya auri mace, ba za ta shiga wuta ba. Haka in jikan Annabi ya auri mace, sai dai in ba ta cika da kalmar shahada ba, ba za ta shiga wuta ba. To irin wannan abubuwan sai mutanenmu na da Da ike akwai tawari'u da yawa, sai su yi ƙoƙarin su auri sharifiya. Haka idan malamai su ma sukan aura, duk da cewa su malamai suna gudun su auri sharifiya saboda kada su ɓata mata. Ga mata da rauni. Don haka malami bai cika son ya auri sharifiya ba, amma dai su sukan aura, kuma sharifi yakan bayar da 'yarsa a wajen malami don ya san za a mutunta ta, za a riƙe masa ita tsakani da Allah.
Mai martaba, yi haƙuri, a gurguje dai, yanzu hakan ga ka shigo kasan Ghana. Mai martaba, ka yi hankuri, na yan tambaye ka, zuwanka kasan Ghana, wani irin tarbo za ka yi gaya da jama'an duniya duka, irin tarbo da yanayin zuwanka kasan Ghana? First time ka ke ga da ka shigo ko ka taba zuwa?
To, alhamdulillahi, ƙasar Ghana na shigo ta da karsashin ƙaunar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban zo Ghana don neman kuɗi ba. Ban zo Ghana don bin bashi ba. Ban zo Ghana don husuma ba. A'a, abin da ya bani wato sha'awa, wato akwai a Sheikh Dr. Yahaya Al-Amin.
Na'am. Malam Yahaya Al-Amin.
Malam Yahaya Al-Amin shi ne ya shirya maulidi, wanda a yanzu haka ana gudanar da wannan lamarin maulidi. To, Malam Yahaya Al-Amin, sai na ji sai aka bani goron gayyata cewa in zo wannan maulidi. To, sai na ji ai maulidin ya haɗa kowa, kamar 'yan Ghana sun mana wayo. Tunda za a yi maulidi, an ce tsohon shugaban ƙasa zai zo, mai ci zai zo, wane zai zo.
Na wato dai Wato cikin firanka dai, wato ababen da ka zo duka cikin activities ke ga ake nuna wanga wanda ake kallon. Na'am. Wato nan ga wurin abin nan kenan jiya, Tuhfa, karatun Tuhfa kenan da aka yi, aka nuna ka inda aka nuna nan.
Haka ne.
Na'am, nan kenan wato wurin karatun Tuhfa da ka fito kai bayani.
Haka ne.
Na'am.
To, sai na ce to ya kamata muka zauna majalisar sharifai ta Ahbabu Rasulullahi. Wannan masarautar ƙagaggiyar masarauta ce wadda da babu ita, amma ci gaba na zamani shi ya sa aka ƙage ta. Amma waccan masarautar da na faɗa maka ita ce masarautar sharifai ta asalin asalin asali. Yauwa. To, saboda zamani, shi kuma ka san zamani Allah ne zamani.
Haka ne.
Saboda haka sai muka yi zauna a majalisa cewa ya kamata mu zo mu ziyarci wannan maulidi. To, alhamdulillahi, ba mu shigo Ghana mun samu baƙin ciki.
Na tabbata dai farkon zuwan ka ke ga.
Farkon zuwa na kenan, muka zo a cikin ƙaunar Manzon Allah. Ba abin da ike min daɗi illa a kiranka a kan lamarin Manzon Allah.
Allahu Akbar.
Da muka zo sai muka samu tarba daga mai martaba Sarkin Hausawan ƙasan Ghana, wanda shi ya shirya, wato 'yan majalisarsa suka je suka taro mu tun daga fitowata daga jirgi har izuwa fitowata.
Allahu Akbar.
Na tafi ma cikin wato al'umma, aka ce, "A'a, ai sarki fitowa za ka yi."
Wayyo.
Na fito, aka zo aka kawo ni wato guri na musamman, na mutane na musamman, aka yi min duk abin da ya kamata a yi min.
Allahu Akbar.
Aka ɗauko mu, aka kawo mu, aka dawo da mu inda ya kamata muka zo. To, tun daga wannan lokacin, daga ni har 'yan majalisata, sai muka ce kai, ai Ghana tana nema ta yi mana wayo, saboda tana martaba sha'anin Manzon Allah.
Allahu Akbar.
Wannan bawan Allah kuma ya tara dukka wato masoya na duk duniya, ya ɗauko a nan, ya ɗauko a can, ya ɗauko a can, ya ɗauko, ya haɗa su. Wanda wannan haɗuwar wani tafarkin shiga aljannarsa kenan, wani tafarkin arzikinsa kenan, wani ba shi da lafiya, in ka wannan haɗuwar za ta sa wani ya bashi magani ya je ya sha ya warke kuma shi kenan. Wani daga wannan haɗuwar za a haɗa ya aure. Ka ga ai Sheikh Yahaya Al-Amin ya tara wani alheri wanda mu ma kanmu ga wani arziki da Allah ya mana ba mu sani ba. Muka zo Allah ya yi da wani abu da za mu ci a Ghana. Muka zo, mai masaukinmu wato Sheikh Yahaya Al-Amin da amininsa wannan Sheikh Alhaji Abdulgani Hadim Shirafa, wanda wannan masarauta muka ce mishi Hadim Shirafa'u.
Ya Busari.
Yana nan har yanzu nan yana mana hidima, kuma muna godiya ga Allah da Allah ya sa muka shigo Ghana a mutunce, a girmame, a kimance, kuma muka shigo a kan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mun gode.
So sai dai ba abin da za mu ce sai godiya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu wannan damar muka shigo Ghana, muka zo muka ga masoya manzon Allah. Mun gode ƙwarai da gaske. Jazakumullah.
Masu kallon mu, kuna kallon mu ne kamar da muka gaya muku kai tsaye akan gidan talabishin mu na Gaskiya TV Plus, akan shirin mu na gargajiyar mu a yau, wanda yake a wannan lokaci muna kawo muku wannan shiri dangane da maulidi na babban halifan mu nan, halifan shugaban sahu, National Chief Imam, shehun mu Shehu Yahya Amin, wanda yake gobe in Allah ya kai mu ranar Asabar yake sayar da maulidin shi. Dangane da wannan ne aka samu baki manya-manya kamar Shehu wato Papa Lami, da wani babban shehu mu malami ne daga Burkina, sa'an nan da ainihin matan alifa na Shehu Ibrahim Nyass kenan, Sayyada wato Namawu, sa'an nan kuma da babban sharifin munga, dukansu dangane da wannan shiri suka zo ainihin wannan gari na kasan Ghana. Kamar da muke gaya muku ko ba yaushe, ba za a yi suya a manta da albasa ba. Ba zai yiwu sarki babban martaba ya shigo kasan mu Ghana ba mu tattauna da shi ba. Bayan haka sarki, me za ka yi ka gaya mana shigowanka Ghana, me ka gani a cikin musuluncinmu, zangonninmu, sarakanmu, shakuwa ya baka sha'awa?
Alhamdulillahi, shigowar mu Ghana na farko da muka shigo, wannan karamci da aka fara yi mana na taron mu da aka yi, wanda da da ɗan uwana za mu taho wannan maulidin, shi kuma a Sheikh Sharif Sani, sai Allah ya yi aka kiransa a Sudan, ya tafi zai yi wasu abubuwa kuma zai gabatar da majalisai na maulidi. To da muka shigo na farko mun ga mutanen Ghana da bin umarnin Manzon Allah. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa.
Allahu akbar.
To zuwanmu na farko, zuwanmu da muka yi, sai muka ga an mutunta mu, an karrama mu, wanda wani gwamnan a wani garin ba a yi masa abin da aka yi mana ba. Majalisar sarki ta tashi a je a taro mu, a kawo mu masauki mai mutunci, mai alfarma, a ajiye mu, a kula da mu. Wanda ya yi mana, ya ba mu masauki, a Sheikh Abdulganiyu, cewa duk abin da muke so mu faɗa a ba mu, kuma a ba mu, ko yana nan ko baya nan. Sannan abincin da za mu ci sai an tambaye mu me za a dafa da safe, da rana haka, da daddare haka. In faɗa maka wani abu, sai ya ce da mu nan gidanku ne, saboda haka yanda za ku yi a gidanku haka za ku yi a nan gidan. Wani abu ya bani sha'awa, ya bani mamaki, ya sa na daɗa ganin mutanen Ghana da mutuntawa da girmamawa. Shi ya sa ai a wajen tufa na kasa hammalewa, na kasa riƙe abin da yake zuciyata, na ce ina son ku mutanen Ghana. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana son mutum ka faɗa masa. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bakwai su kaɗai suke inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. A ciki da akwai waɗanda suka yi soyayya don Allah, kamar yadda masarautar Sharifan Ahbabu Rasulallah take son mutanen Ghana don Allah, don Manzon Allah. To kaga mu zumuncinmu zumunci ne Da ya samo asali daga ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu duk inda muka ga 'yan Ghana, mutanen Ghana yanzu abokanmu ne, 'yan uwanmu ne, ƙawayenmu ne. Kai, muna fata ranar tashin alkiyama mu haɗu da 'yan Ghana mu je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Masu kallon mu, Sarki ya ce wai yana wani addu'a sharifi, wai muna fata ranar tashin kiyama mu haɗu da manzon Allah mu shiga aljanna. Allah sa muna ciki, muna da rabo kuma.
Insha
Bayan haka sarki, ɓangare wato Ghana muna da wani abinci da ake ce ma jollof. Wannan abinci abinci ne da mawaka kaman wato Naziru da ya zo an mai wannan jollof ya yi santi. Sa'an nan kuma Sarki Sanusi Lamido da ya shigo Ghana an mai wannan jollof ya ci. Shigowanka Ghana ka ci jollof, me za ka yi gaya mana game da in ka ci jollof, me za ka yi gaya mana wannan abinci?
To ai ni soyayya Annabi aka bani, ni ba a bani jollof ba.
A Ai mai martaba sarki, ai ka ce kaman Alhaji Abdulgani Busari ya ce ko menene ku tambaya.
Har yanzu ba, har yanzu abincin.
Kuma na san 'yan Najeriya da za ku shigo jollof nan dai, wannan jollof na san Ghana dai kuna mutunta mu saboda wannan abu. Na san ko dai kai ma ka taba.
To ai ni ban san shi ba ma, ni sai yanzu a bakinka.
To ba damuwa.
Eh, tunda ban san shi ba, kaga ba zan ce a kawo min ba. Shi kuma baya kawo abin da bamu tambaya ba. Da shi da hadimansa ba sa kawo mana abin da bamu tambaya ba. To kaga da an yo mana tayi aka ce ga wani abinci jollof kuna so a kawo muku, to kaga za mu ce a kawo mana, za mu ɗanɗana, amma gobe in Allah ya yarda zan ci jollof ɗin.
To shi kenan, ba damuwa.
Yawwa, Insha Allah.
In ka ci jollof kuma watakila mai martaba za ka nemi matan Ghana kuma ma ka auri guda ka kara. Mun tabbatar da hakan.
To,
Masu kallon mu, haka muke yi akan wannan shirin wanda yake kamar da muka gaya muku, gargajiyan mu gadon mu, gargajiyan mu al'adan mu, kowa ya bar gida, gida ya bashi. Tsarin batun mulki na sarauta da musulunci kusan yana tafiya ne, wayansu abubuwa da ya dace da wayansu abubuwa da bai dace ba. Shi yasa dole ya kamata a ce muna kawo muku ire-iren mutane aka kuna jin bakin su. Sarki, bayan haka, kamar inda kai muna zance, Ghana da Najeriya in an zo wurin kulla zumunci na shiga da juna, kusan kuna zuwa nan sosai, Ghana nan kuna zuwa. To zuwan ka kasance ka zo na farko Ghana, in ka tafi Najeriya da me za ka je da shi ka gaya da 'yan Ghana, 'yan Najeriya?
Eh, abin da zan faɗa wa 'yan Najeriya akan 'yan Ghana, 'yan Ghana mutane ne karimai. Dan ni na gani, na gani da idona, na gani practical. Kuma ka san ko addininmu ya ce laisal khabaru kal mu'ayyanati. Gani da ido ya fi a baka labari.
Gaskiya ne.
Tunda ka gani, ka ga ni ganau ne.
Gani ya kori ji.
Gani ya kori ji, in ji Bahaushe. Saboda haka abin da zan ce, mutanen Ghana masu taimakon juna ne. Mutanen Ghana masu son Manzon Allah ne. Mutanen Ghana masu riƙo da addinin Musulunci ne daidai gwargwado yanda suka ce. Tunda ka ga shi ba za ka ce ka riƙe addini 100% ba. Saboda shi kansa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi, "Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum." Duk abin da na umarce ku da shi, ku zo min da shi gwargwadon iko, don ba za ka iya yin 100% ba. Yace kuma abin da na hane ku da shi, to ku nisanci abin. Kaga in ka nisanci abu, ba za ka marmarin ka yi shi ba. Shi ko dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne perfect. Shi kaɗai ne perfect. Duk wanda ka gani a duniya to photocopy ne, amma original ɗin mutum guda ɗaya ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mun samu mutanen Ghana da karamci, da girmamawa, da son Manzon Allah, da bin na gaba, da gashi nan, gashi nan, gashi nan, wanda idan na faɗa na ce da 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 ɗin nan, sai mu cinye lokacin gabaki ɗaya.
Na gode, sarki.
Gaskiya mun ji daɗin zuwa Ghana, kuma muna fatan kamar yadda muka faɗa a wajen Maulidi cewa wannan ne zuwan mu na farko, amma ba ma fata ya zama zuwan mu na ƙarshe, saboda mun ji daɗi wallahi. Duka waɗanda muka zo da shi sun san mun ji daɗi, mun zauna cikin aminci, cikin karamci, cikin mutuntawa, cikin girmamawa, cikin ƙauna, cikin Abin da ya fi komai shine soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na sarki, bayan haka mu komo baya, sarauta duka yana da kalubale, challenge. Kai ka nuna min irin kalubalen da kuke fuskanta a wurinku.
Eh to, ƙalubale, ka san shi idan ka ce abu na farko ne, tunda wannan sarautar mu, na faɗa maka a gidanmu muna da sarauta ta Sarkin Sharifai na Kano. Kuma wannan sarautar ɗan uwana shi ya tsaya yake ganin a tafiyarsa, yana ganin ya kamata a yi wa tafiyar sarauta, saboda ita sarauta wani abu ne na ado, wani abu ne na gargajiya, wani abu ne da yake ƙawata wato tafiya.
Haka ne. Haka ne.
Don haka sai ya duba, ya duba, ya duba, ya ce kai, shi bai ga wanda ya dace ya riƙe wannan abu ba. Ka san zaɓin Allah.
Haka ne.
Muna da yawa a gabansa, muna da yawa a cikin mutanensa, amma ya ce babu wanda ya dace shi a wajensa sai ni. Sannan kuma ya yi shawara da mutanensa, har da mutane kusan 'yan uwa ma a ɓoye ya yi shawara cewa shi yana so a tafiyarsa ta Jama'atu Ahbabu Rasulallah zai yi wato sarki, amma shi wa suka gani? Suka hato wa ka gani? Wasu suka ce ni, wasu kuma ya ce shi a tunaninsa Sharif Munzali Ubasi da Fari Isa shi zai yi wa. To kuma sai yana faɗar haka suka sallama cewa eh, ya dace, wallahi ya dace, ya dace, ya dace. To a wannan lokacin kuma alhamdulillah ba za a ce babu ƙalubale ba, tunda ita rayuwa a haka take tafiya, da nasara da rashin nasara. Ƙalubalen mu dai waɗansu sun yunƙura cewa ba su yadda ba, wasu kuma suka ce su sun yadda. To tun ana na Kano aka dawo na Najeriya, aka dawo yanzu ma dai na duk duniya ake cewa.
Yauwa. Don aka ce Afirka, duniya.
Yauwa, na duk duniya ma ake cewa. To kaga ai sai mu gode wa Allah. Shi kuma Sharifi Sani, ɗan uwa, ɗan uwa mai mutunci, mai hangen nesa, kaga shi ba za mu manta da shi ba, domin shi ya ƙirƙira abin nan kuma ya kiran mu ya ɗora mu a kai. To alhamdulillahi muna zaune dai muna yin abubuwan da yake akwai. To amma ka san ƙalubale, in ka taro wannan sai ya yi nan, in ka taro wancan sai ya yi nan. Babban ƙalubalen mu dai abokan rayuwa na aljihun nan naka da kake saka da wannan jakar taka shine ƙalubale da ya fi damun mu a wannan masarauta.
Shi za ba ku fuskantar kalubale wurin 'yan siyasa?
A'a.
Saboda kamar in ba ku amince da su ba, kamar don na ga kamar sarakai da yawa suna kan fuskantar kalubale wurin 'yan siyasa.
Ai ita sarauta ba kowa, in sarki yana so ya zauna lafiya, kowa nasa ne. Baya bayyana ra'ayinsa, da sarki da malami ba sa bayyana ra'ayinsa akan ɗan siyasa. In sarki ya bayyana ra'ayinsa akan siyasa akwai matsala.
Haka ne.
Idan malami ya bayyana kansa a siyasa, shi ma akwai matsala. Saboda mutane ne da suke tara al'umma, da mai jam'iyya baƙa, da mai jam'iyya koriya, da mai jam'iyya fara, da mai jam'iyya ga, da mai jam'iyya na, duka su haɗu a gabanka ka koya musu karatu. Idan ka ce kai ga kake so ko na kake so, to shi ɗan na shi kuma sai ya dinga ganin shi baka ƙaunarsa.
Haka ne.
Ga ra'ayinsa amma baka yin ra'ayi, ba ka yi.
Kana ga wanga ba kalubale ba ne wurin ku?
A'a, ƙalubale ne. To amma ai muna kaucewa ƙalubalen. Saboda shi da basarake da malami, duk wanda ya zo wajensa karɓarsa yake yi, ya yi masa addu'a in addu'a yake so, in shawara yake so ya bashi shawara. Amma ko baya yinsa ba zai ce baya yinsa ba. To za a zauna lafiya. Kuma kada waɗanda suke tare da kai su gane cewa waccan jam'iyyar kake yi ba ka yin wannan, shi ne za ka samu ƙalubale. Amma in ka yi haƙuri ka danne, za ka zauna lafiya da mutanenka gabaki ɗaya. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
Okay.
Na'am.
Bayan haka sarki, kana da makaranta. Kai ka nuna mana wani abu kaɗan game da makarantanka?
Ƙwarai da gaske.
Tsarin inda yake.
Makaranta ta makarantar Manzon Allah ce.
Na'am.
Akwai wata baiwar Allah, sunanta Hajiya Hasina. Wani lokaci ta shiga unguwa, wata unguwa da na ɗan shiga, na ɗan zauna. Wadda ta ɗan shiga ta duba guri, ta ce za ta yi masallaci. To sai ta zo ta gina masallaci, sai ta danƙa shi, ta ce ga shi nan ta ba wa Allah da Manzon Allah. To wannan masallacin muka zo muka fara ƙoƙari a kansa. Daga wannan masallacin sai muka ga ai ba za a bauta Allah ba a san Allah ba.
Haka ne.
Saboda haka sai muka ce mu dinga karatu kamar tsakanin magariba da isha.
Na'am.
To a wannan lokaci muka fara karatu tsakanin magariba da isha. Sai i zamana ana haɗuwa da mata da maza da yara da iyayen yaran, kai har da kakannin yara.
Na'am.
Sai muka ce to abin da za mu yi, mu buɗe islamiyya. Muka haɗu da ni da akwai wani ɗan uwana Malam Umar Ɗahiru Umar Sauran Ɗinki, muka haɗu muka ce mu buɗe makarantar, muka fara buɗe ta. Muna yin ta a kan hanya ma, gefen kwata, mu yi shimfiɗa mu abin nan.
Yo.
Haka muka zo muka abin nan. To babban wanda ya fara kawo gudunmawa, kafin ma gudunmawar sai muka yi ƙoƙarin samar da fili na makarantar.
Na'am.
Wanda muka cikin ikon Allah wannan filaye guda uku ne ko huɗu muka, ni ne na siye su.
Allahu Akbar.
Kuma na barwa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Makaranta muka sa mata suna Fasihul Lisani.
Fasihul Lisani.
Fasihul Lisani sallallahu alaihi wasallama.
Wanda yana cikin kasidan Shehu Yaya Al-Amin.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To ana wannan sai kuma muka yi ƙoƙarin ya za a yi mu gina ta. Shi ma dai wani ɗan uwana ya kawo wata gudunmawa mai tsoka, ni kuma na kawo abin da na kawo, muka gina ajujuwa guda biyu. Wanda muna da aji guda 11 a A yanzu haka.
A yanzu haka?
Amma babban ƙalubale ita kuma a wannan makarantar ta kuma ba gini.
Na'am.
Ba gini. Haka dai muke bin inuwa. Ko muna wannan inuwar mu tashi mu koma waccan inuwar. Haka muke ta yi har izuwa yanzun nan da nake faɗa maka. Makarantar a buɗe take, ajujuwa ne guda biyu kacal a gine, sai ofishin shugaban makaranta.
Na'am, sarki, wani kira za ka yi da jama'a masu kallon mu da yake wannan TV mun ga Najeriya duka ana duba. Ko ina duniyan ga duka ana duba. Game da maybe ayye wanda ke da ayye zo ya taimaka da makaranta.
Wannan makaranta tana kira da babban murya ga duk wanda zai taimaki kansa. Ba makarantar za a taimaka ba. Ni taimakon, ni kiran da nake yi ga wanda yake so ya taimaki kansa.
Allahu Akbar.
Eh, ya zo, ƙofar mu a buɗe take. Ya zo ya taimaka wannan makaranta da gini. Kamar yadda waccan baiwar Allah duk abin da aka yi, mace ce, amma wallahi duk abin da aka yi ita ce tasisi.
Na'am.
Ita ce umda, ita ce foundation.
Brain behind.
Eh, ita ce. Domin da bata gina masallacin ba, wataƙila da yanzu kara zube ake a makarantar nan. Saboda haka muna neman wanda yake da zuciyar da zai taimaka wa kansa, ya zo ya ba wa Allah rance. Allah kuma ya Rarraba masa, ya rarraba masa, ya rarraba masa.
Rance mai kyau.
Don ca yayi ad'afan kasira. In ka ba shi rance zai ruɓanya maka, ya ruɓanya maka. Kuma ita wannan makaranta tana nan a ƙarƙashin ƙaramar hukumar birni na Kano. Sannan ba abin da za mu ce da ƙaramar hukumar birni, tana taimaka mana da abin da Allah ya sa muka ga muna buƙata. Bayan ƙaramar hukumar birni ba wanda yake kallon mana makaranta. Don haka ina kira da mutane na kusa da na nesa da na duk duniya ma, wanda ya ji muna da filin da za a iya yi mana gini a cikinsa. Muna da fili da zai mana gini yanzu guda 10. In aka yi guda huɗu, Da banɗakuna. Kuma in aka yi shi har sama, za mu samu inda za mu gina ajujuwa guda 12. Kaga makaranta ta zauna. A kusa da unguwan nan ba mu da makarantar sakandire babba ko ƙarama a kusa, ba mu da ita. Sannan
Arabic and English ne ko dai Islamiyya kaɗai?
Duka, ba abin da ba a yi.
Allahu akbar.
Ana yin Arabiya, ana yin Ingilishi, sannan ana yin makarantar matan aure a wannan makarantar. To amma sai bin garu muke yi. Kaga in banda wannan masallaci, sai wa'annan ajujuwa guda biyu wanda na faɗa maka. Wani ɗan uwana ne shi ma ya kawo gwaggwaɓar gudunmawa. Ya zo, sunansa shi ma Malam Nura Ɗahiru Umar. Allah ya ji kan mahaifinsa. Ya zo ya ce mu zo, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, muka yi. Wani fito da ɗan abin da yake aljihuna. Ka san sarakai ba masu kuɗi ba ne.
Haka ne.
Yawwa.
A to, amma kuna da tasrifi ai.
Eh, to.
Kuna da tasrifi.
Alhamdulillah. Saboda haka dai muka samu muka ɗan hoɓɓasa.
Allahu akbar.
Aka samar da waɗannan abubuwan guda biyu. Sai wani bawan Allah shi ma Ado Injiniya, wanda da muka yi rufi a makarantar nan, ƙalubalen makaranta nake faɗa maka. To shi ma aka samu gurin ya dinga zuba, ya kawo mana kwano ya sa aka gyara. To alhamdulillah dai yanzu ana nan ana rarrafawa. Don haka muna kira ga ƙaramar hukuma da gwamnatin jiha da gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar Ghana da almajirai na kusa da almajirai na nesa, wanda yake so ya taimaki kansa ya zo makarantar Fasihul Lisani ya taimaki kansa, tana nan.
Allahu akbar.
Kuma ba ma buƙatar mutum ya kawo mana wani abu ya ce mu yi, a'a, ka kawo mana ma'aikata mu faɗa abin da za su yi, su yi. Allah ya baka ladan.
Allahu akbar. Sarki ya ce wai Allah baka lada, wai ka zo makarantar manzon Allah don makarantar sharifai ne. Kaji sarki ya faɗi wai Fasihul Lisani. Sarki, bayan haka za mu komo Najeriya. Ina cin sabon wata da za mu shiga ga February, kuna da wato siyasa, zaɓe da za yi. Wani irin wato nasi'a kake da shi da za ka yi da wato 'yan siyasa da kuma hasatan youth, yara 'yan banga da ake use, ake amfani da su wurin wayansu tada zaune tsaye? Wani irin zance kake da shi na nasiha da za ka yi musu?
To, ita rayuwa idan ta zama haka, sai dai na farko addu'a. Dan duk wanda baya yin addu'a ya cutar da kansa, ya cutar da rayuwarsa. Mai gida in baya yin addu'a ya rusa gidansa. Mai mulki in baya yin addu'a ya rusa mulkinsa. Ɗan kasuwa in baya yin addu'a ya lalata harkar rayuwar tattalin arzikinsa. Mace in ba ta yin addu'a ta lalata harkar zaman aurenta. Saboda haka 'yan siyasa na farko su yi addu'a. Na biyu su yi tawakkali ga Allah. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so, ga wanda ya ga ya cancanta. Kada mu ɗauki son zuciya mu saka a zuciyarmu cewa mu sai wane dole shi zai zama shugaba. Sannan waɗanda ake kira ake ƙoƙarin ɓata su, a ba su ko ƙwayoyi ko wasu abubuwa, kai da ka ba da ƙwayar ka ji tsoron Allah. Domin ka tuna ɗan wani ka bawa, kuma baka bawa ɗanka ba. Shi kuma Allah yana kishin bawansa. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye wa Allah iyakokinsa. A ƙyale 'ya'yan mutane su yi karatu, a ƙyale 'ya'yan mutane su bi hanyar da ya kamata. Kada a ba su abin da zai gusar da hankali. Kai kuma in an baka, ai kaga babanka bai taɓa baka ba a duniya, kuma ba wanda ya fi babanka sanka da babarka. Tun da ba su baka ba, ba abin arziki ba ne, kar ka sha. In aka ɗauki mutum bangar siyasa, ka duba taron bangar. Wanda ya sa ka cikin taron bangan nan akwai 'ya'yansa, akwai ƙannensa, akwai jikokinsa, akwai yayyensa? In ka duba za ka ga babu. Saboda haka tun da babu, Kai ma kar ka shiga.
Allahu akbar.
Su kuma 'yan siyasa su sani mulki na Allah ne.
Iyo.
Shi ke ba wanda ya ga dama. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko baƙin bawa aka shugabantar mana da shi, mu yi haƙuri mu bi shi. In ka nema yau baka samu ba, ka yi haƙuri gobe sai ka sake nema. Kaga ai a jihar mu akwai wanda ya nema bai samu ba, ya tafi ya haƙura, ya kuma nema ya zo ya samu.
Allahu akbar.
Yanzu kuma wataƙila shi zai samu, wataƙila ba shi zai samu ba. Wannan abu ne a rufe. Amma fa mu sani, tun ran gini, tun ran zane, In ji Bahaushe.
Allahu akbar. Haka nan ne.
Tuntuni Allah ya riga ya san waye gwamna, waye shugaban ƙasa, waye daga shekara kaza zuwa kaza. Kawai mu bibiya za mu yi, kuma Allah ya tabbatar da abin da ya tabbatar. Ba wanda zai canja ko ya sake wa Allah tsarin da ya yi, domin ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne ya yi mu. Kawai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin, amin.
Allah ya ba mu waɗanda suke son mu, ba waɗanda muke so ba. Ya ai bala'i ne Allah ya ba wa wanda kake so. Wahalar da kai zai ta yi. Wahalar da kai zai ta yi, amma in ya ba wa wanda yake son ka, yake jin tausayin ka, to duk abin da zai taso wanda ba za ka ji daɗinsa ba, ba zai yi ba. Duk abin da za ka ƙuntata ba zai yi ba. Ita kuma ƙunci ba a son ta a rayuwa, ba a son ƙunci. Kaga Manzon Allah nabiyar rahmati ne, annabar rahama ne. Amma cewa ya yi duk wanda ya ƙuntata wa al'ummata, ni zan gabatar da shi a gaban Allah ranar alkiyama. To wannan ina za mu kai wannan?
Na gode.
Allah kiyaye mu.
Allah kiyaye mu, in ji sarki. Masu kallon mu, kuna tare da mu ne a kan tashar mu na Gaskiya TV Plus, wanda yake muna nan kai tsaye tare da babban sarkinmu Sharifi, wanda yake muna tattaunawa da shi. Amma za mu je hutu mu dan ji waƙa, da mun komo za mu buɗe phone line, wanda ke da wani gaisuwa da murna da zai nuna da babban sarkinmu kasancewa shigowan shi Ghana farko kenan. Sa'an nan mu ji gaisuwa da jama'a suke da shi da za su yi ma sarki, Ghana da Najeriya da ko ina duka. A wannan lokaci ku kasance da mu, za mu je mu ji waƙa, mu sake dawowa sai mu buɗe phone line.
Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, aradu Allah da ka haye hasashe na. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, aradu Allah da ka haye hasashe na. Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da ba ni cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana dasa hasashen da ba shi ɗorewa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya suncewa. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, da ka yi gyara kafin agin cire kwana. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, aradu Allah da ka haye hasashe. Banda bautar zuciya da ke halakarwa, abin hawa na ya zarci na hawan kowa, rigar sakawa ta zarci ta jikin kowa, gami da takalma sun fi na kafar kowa, dangi agogo na ya fice na gun kowa, daidai da zobe na ya fi hasashen kowa, hata da biro na alƙalam na zanawa. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, wallahi da an gyara da tsakiyar rana. Gida dubu na gina tanadin wajen kwana, ciki da falo dubbai daban-daban ɗana.
Dan tanadi na talauci da ke tsumin rana, sannan in kaucewa idanduna da ke bina, in ɓadda sawaye na ga masu bikona. An ɗauki duniya mai tabbata gidan kwana, gida ga mai burin rayuwa gidan gona. Ya mai gidana, da za ka duba zance na, wallahi Allah da ka cikan muradina. Ubangidana, da za ka ɗauki zance na, aradu Allah da ka haye hasashe na. Mun zama bayi na ciki da bashi turewa, muna haƙa yana mai rijiya da babu ruwa, muna nutsewa ƙasa zuciya tana kwawa, muna ta bautar gangar jikinmu ba kiwa.
Okay.
Muna biye al'aura muna tsiyacewa, giya ta rai ta sanya mu ƙara rudewa. Na tunani da sani da ke a ƙwaƙwalwa. Uwar gidana, da kin fahimci zance na, wallahi Allah da an rufe tunani na.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Kamar da na gaya muku, kuna kallonmu ne kai tsaye a kan gidan talabishinmu na Gaskiya TV, wanda yake kuna kallonmu kan Gaskiya TV Plus. Tare da ni ina tare da babban sharifi. Na'am. Na'am, mun samu first caller, Hajiya Ummu daga Kumasi. Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna yi ma sarki barka da shigowa.
Sarki na amsa.
Muna mai barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Muna mai sannu da zuwa.
Muna amsa.
Ya mutanen Najeriya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya shigo Ghana lafiya, mun yi murna da zuwan shi.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mun yi murna da zuwan shi ƙwarai, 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 mun yi murna da zuwan shi.
Muna godiya da yawa.
Allah ba mu albarkacin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya tashi komawa gida kuma Allah mai da shi gida cikin iyalin shi lafiya.
Amin. Amin.
Allah gama mu aljanna tare albarkacin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Amin, amin.
Mun gaishe ka sarki, gaisuwa ne.
Mun gode, To, madalla.
mun gode.
Har wa yau kuna kallon mu ne akan gidan talabishin mu na Gaskiya TV Plus.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yi hankuri, ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Sunana Alhaji Haruna, ina magana daga Kumasi.
Na'am, ana sauraren ka.
Ina gaishe sarki.
Na'am.
Ina gaishe Honorable Boniface Abubakar da shi da Honorable Alan Kudita, I think the next president.
Yi hankuri, wannan shirin gargajiya ne, ba siyasa ake yi ba, ka yi hankuri. Wannan muna so wanda ya kira duka, da Allah masu kallon mu, wanda ya kira duka dangane da abin da muke yi ya kamata ka yi magana. Babban sarkinmu mai martaba Sharifi ya shigo kasan Ghana. In baka da magana ma za ka yi ka kira ka nemi addu'a ma, a yi maka addu'a. Addu'a ma kawai ka ce sarki ya ma, sai ma. Yi hankuri, wa ke kira?
Muna lahiya.
Lafiya lau. Yi hankuri, ya sunanki, daga ina kike kira?
Daga Libya.
Daga ina?
Daga Libya ne.
Libya, Allahu akbar. Sarki na sauraren ki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, kina kira daga Najeriya, ya sunanki kuma daga ina a cikin Najeriya?
Kano.
Masha Allah, Kano, ya sunanki?
Sunana Fati.
Fati, to ga ku ga sarkin Sharifai, me za ki gaya da sarki?
Ni wallahi, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Fati na jin ta sha kwana kenan, mun losing ta. Har wa yau masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, ko ba yaushe sarki ne ya zo musamman akan wannan shirinmu na Maulidin Maulana Khalifa Shehu Yahya Al-Amin, wanda yake kuna jin irin tattaunawan da muke yi a cikin studio akan tasharmu na Gaskiya TV Plus. Har wa yau kuma muna gaya muku, don Allah idan ka kira, masu kallon mu, ka yi ƙoƙari ka low voice ɗinka saboda mu samu inda muke so. Sannan sarki na jira, in ma addu'a za ka bukaci sarki ya ma, sai sarki ya ma addu'a. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Yi hankuri, daga Koforidua.
Masha Allah, sarki na sauraren ki.
Daga Koforidua, Rukayya, Rukayyatu Hassan.
Na, Rukayya, sarki na sauraren ki.
Malam, sannu da zuwa, ina maka barka da zuwa.
Muna godiya, Allah ya saka da
haira. Sannu da zuwa, mun gode, Allah ya ba da lada. Ubangiji Allah ya ja muna, Allah ya ja zamanin ku.
Amin, Allah ya ƙara albarka.
Ubangiji Allah ya ja zamanin ku.
Amin, amin.
Yanda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai lafiya.
Amin.
Malam, muna son addu'a. Ina son ka yi muna addu'a ne. Yara, jikokinka nake son ka yi ma addu'a. Allah ya ja zamanin mu, mu ma Allah ya ba mu yawancin da lafiya.
Amin, amin, amin.
Ina son ka yi ma jikokinka addu'a.
To Allah ya musu albarka, Allah ya shirya su shirin addinin Musulunci.
muna addu'a.
Allah ya ɗora su akan tafarkin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muke gaya muku masu kallon mu, babban sharifi muka samu ya shigo muna a gari. Shi yasa ga wani kuma caller kuma ya zo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya haƙuri, ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Daga Najeriya nake.
Masha Allah, Najeriya wani jiya kenan?
Daga karamar hukumar Kaciya.
Na'am, to ga ka ga babban sarkinmu, sarkin sharifai. Na'am, ya je off kenan, kamar da muke gaya muku. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya haƙuri, ya sunanka kuma daga ina kake kiran mu?
Kana magana da Aliyu daga Najeriya.
Masha Allah, Aliyu, ya haƙuri, ga sarkin sharifai.
Sunana Aliyu Nasir, kana magana da ni daga nan Najeriya, Kaduna.
Masha Allah, muna sauraren ka.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri sosai, alhamdulillah, ga sarki kuma sharifi, gaskiya abin alhamdulillah.
Na'am. Wayyo, ya sha kwana kenan, ina jin mun lost din shi. Kamar dai yadda nake fadiwa sarki, kana jin mutane da ake zantuttuka, ana gwada murna da zuwanka, kasancewa zuwanka na farko kenan a babban kasanmu. Sannan mun samu call kuma daga Libya. Ya, salamu alaikum. Me shi ya je off kuma. To, kamar dai yadda nake faɗi sarki, ina jin mun doki last caller mu kenan. Hello, wa ke magana? Ya hankuri, daga ina?
Daga Kumasi.
Masha Allah, ya hankuri, ya sunanki ko ya sunanka?
A gaida sarauta sosai sosai. Sarki, muna gaida sarki. Muna gaida sarki.
Sarki na jinka.
Muna godiya. Allah ya saka da haira.
Zuwan sarki garin ne wallahi.
To, mun gode.
Wallahi, mun gode sosai sosai. Sarki, muna son addu'a, muna addu'a sosai sarki.
To, mu ma mun gode, Allah ya biya bukatu, Allah ya ɗaga daraja, Allah ya haɗa mu a gaban Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Madalla.
Muna murna da zuwan ka wallahi.
To, mun gode, ni ma na yi murna da zuwa.
Bar muna kai, Allah bar muna kai.
Amin, amin, amin. To, madalla.
Mu ma mun gode ƙwarai. Ina jin a nan za mu saya da ainihin callers ɗinmu, za mu shigo gida kuma. Ai wai in ka shiga cikin jini, dole jini ya taba ka. Muna tare da sharifi, Sarki Sharifi, jikan Manzon Allah. Mun bukaci addu'a musamman hasatan ga mai gidanmu, ka san sunan shi, kana jin sunan shi, Alhaji Hamza Tanko. Irin ƙoƙarin da bawan Allah ga yake mana a kan gidan talabishin ga da tagwayen tashoshinmu, himman da yake yi ba don komi ba saboda wasar da addinin Musulunci. Sannan da general manager mu kuma, irin ƙoƙari da himman da yake da shi, shi kuma duka da mu da kanmu ma'aikata. Sarki, mun so sharifi special, kafin ka kawo maganan ƙarshen ka, mu sallami jama'a, a yi mana addu'a musamman gidan talabishin mun ga, Allah ya barkaci sana'an mai gidanmu ainihin Alhaji Tanko.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji don alfarman mai alfarma, don mutuncin mai mutunci, don isar mai isa, don ƙadarin mai ƙadari, don kusancin mai kusanci, Don sayyidina Muhammad Rasulullah Wannan gida Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin. Amin. sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Shi mai gidan Alhaji Tanko da shi general manager da kuma sauran duka waɗanda suke aiki a wannan gida, tun daga na sama har izuwa wanda yake shara.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa musu albarka. Allah ya haɓaka gidan, ya sa gidan ya fi haka a rayuwa, ya sa a ji gidan a duk duniya kamar yadda ake jin sa yanzu.
Amin.
Kuma ya raba shi da durƙushewa, ya zama na Ubangiji ya sa wa gurin Takin da yabanya za ta yi ta yaɗuwa a cikinsa don alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanda muka zo lafiya, kamar yadda 'yan uwa suka yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya mai da mu gida lafiya.
Amin.
Shine fatanmu yanzu, Allah ya mai da mu gida lafiya.
Amin, amin, amin. Mun gode ƙwarai, sarki. Sarki, ƙarshen magananka, wani irin zance ko gaisuwa kake da shi da ainihin fadawa da ainihin hasatan wayanda albarkacin su ka shigo kasan Ghana? Wani gaisuwa da zancen ƙarshe kake da shi da za a yi musu?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, ba mu da wani abu da za mu ce maka da ya wuce mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Idan da wata kalma da ta wuce alhamdulillah, Ubangiji, muna faɗatta a wannan lokacin, ka fi mu saninta, kuma muna faɗatta da harshenmu maƙasƙanci a wajenka, amma mai kwaɗayi a wajenka saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka biya mana wannan buƙata. Wato 'yan majalisa ta wannan masarautar Sharifan Ahbabu, ba abin da zan ce da su, musamman waɗanda suka yi tattaki suka biyo ni, suka zo kuma suka gani, suka ji, suka gani. Wato ba abin da zan ce musu, sun ba da lokacinsu, sun ba da aljihunsu, sun ba da rayuwarsu. Tunda wanda ya yi tattaki tun daga Najeriya ya taho Ghana, ni na ɗauka tafiyar kamar daga tafiya ne Kano zuwa Kaduna. Ashe tafiya ce mai nisa. Dan da sai da aka shiga jirgi sau biyu sannan aka zo nan gurin. To kaga dole a gode musu, Allah ya saka musu da khaira. Akwai waɗanda su kuma ba jirgi suka biyo ba, mota suka shigo. Saboda haka sun yi tafiya mai nisa, don haka ba za mu manta da su ba, Allah ya saka musu da khaira.
Amin, amin.
Sai kuma shi kansa wanda ya shirya maulidin. A duniya ba ka da abin da za ka gode wa wanda ya kiranka Maulidin Manzon Allah.
Na'am.
Don kaman ya baka wani certificate ne na shaidar cewa kai masoyin Annabi ne.
Na'am.
To kaga Sheikh Yahaya Al-Amin, ba abin da za mu ce masa sai mu ce masa Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa taraki, ya ƙara masa ɗaukaka, ya sa ya fi haka, ya ninninka haka akan abin da yake yi na hidima ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zan manta da Sarkin Hausawar ƙasar Ghana ba, da Alhaji Abdulganiyu, da Sardauna na shi nan ƙasar Ghana, da shi wato Sarkin Dawaki.
Na'am. Na'am. Madawaki mai tuta.
Eh, Eh, na Kumasi.
na Kumashi. Na'am.
Waɗannan sun ba mu gudunmawa, musamman Sarkin Dawaki, shi ya dinga ƙarfafan mu cewa mu taho, mu taho, mu taho, mu taho. Sannan da Burham, wanda a halin yanzu ma yana tare da larura. Malam Burham, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa wannan abu ya zama masa alheri.
Amin.
Don haka muna godiya matuƙa, matuƙa, matuƙa. Babu abin da za mu ce in ba godiyar ba, shi yasa muke cewa mun gode, mun gode, kuma muna fata wannan ba zai zama shine zuwanmu na ƙarshe Ghana ba.
Allahu akbar.
Kamar yadda muka faɗa, mun fara kenan mutu ka raba da mu da mutanen Ghana.
Allahu akbar.
Domin mutanen Ghana sun nuna mana karamci, sun nuna mana masoya
Sai mu samu ma mata kenan. Ai gobe ka ce ka ci jollof. In ka ci jollof, in ka ji daɗi, shi a kara ma mata, mutumiyan Ghana kenan.
Zan nemo.
In ka zo Ghana kana da mata.
Ya yi daidai. Allah ya saka muku da haira.
Na'am, na'am.
Allah ya haɗa mu a gaban Manzon Allah.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kai mu ga yanda muka zo Ghana nan, to Allah ya kai mu Madina kuma mu je mu ziyarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Yahya Al-Amin, Allah ya saka masa da haira.
Amin, amin.
Malamai duk da suka zo daga sassan duniya suka zo wajen wannan hidimar maulidi, su 'ya'yan Sheikh Ibrahim Inyas, su malamanmu na Kano, su 'ya'yan Sheikh Almargayi, Sheikh babanmu, kakanmu, wato Sheikh Ishaq Rabe, da kuma wato mutanen Burkina Faso, da mutane dai na garuruwa daban-daban, daban-daban, daban. Ba irin halittar da ba mu gani ba a nan. Har aljanu sun zo wannan maulidi.
Allahu akbar.
Saboda haka muna Allah ya saka da haira.
Albarkacin sharifai.
Allah ya bar mu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa kuma haɗuwar da muka yi ta zama mana alheri. Wannan gidan da ya karrama mu, ya kirawo mu muka tattauna abin da muka tattauna, Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama alheri a wajen musulmi. Abin da muka yi kuskure kuma a kai, dama ni ɗan adam ne, kuskure na ya fi daidai na yawa. Muna neman Ubangiji Allah ya yafe mana. Ba zan rufe wannan tafiya ba sai na gaishe da dukkan 'yan jama'a ta Ahbab Rasulallah da dukkan 'yan masarautar wato sharifai ta Ahbab Rasulullah da talbanmu na sharifan Ahbab Rasulullah da kuma sauran 'yan majalisa, su magatakarda, su sarkin ladanai, su shamaki, su sarkin dawaki mai tuta, su wannan garkuwa, da dai dukkan sauran waɗanda suka ba mu ƙwarin gwiwa ta tahowa da muka yi daga Najeriya zuwa ƙasar Ghana. Ƙasar Ghana ƙasar masoya manzan Allah, ƙasar Ghana ƙasar mutuntawa da girmamawa. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mana da hairan. Allah ya mu da manzan Allah, Allah ya haɗa mu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sarki ya ce Allah ya damu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, a madadin ma'aikatanmu na Gaskiya TV duka a kan wannan lokaci wayanda yake sun taimaka muka kawo muku shirin ga tare da ni da babban sarkinmu kuma sharifi, sa'annan a madadin general manager mu, sa'annan cameraman na, head of camera Isaac Lawe, sa'annan kuma da Mr. Ridwan, sa'annan MCR kuma muna tare da Imani, muna tare da AFB. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda yake in ji Hausawa suna wani zance suna cewa a ƙarshen tika tika tik. A nan muke kawo muku ƙarshen wannan shiri, sai ku kasance da mu kuma sabon mako za mu kawo muku sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode, sarki.
Kamal, ina rigata?
Mun gode, mai martaba, za a zo da shi.
Ina rigata?
Za a zo da shi, Allah ya da
Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar da baki ba zai furta ba. Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar.